Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyar jarumar Kannywood Samha Nura M Inuwa ta haɗu da masu garkuwa da mutane akan hanyar Kaduna.
Zan so ki san da ni.
Har yanzu dai tsoro da firgici da tashin hankali suna ƙara hawa a zukatan mutanen Najeriya, musamman ma ɓangaren arewacin ƙasar. A daren jiya ne dai masu garkuwa da mutane akan hanyar Kaduna suka tare mutane, ciki har da mahaifiyar ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, wato Samha Nura M Inuwa. Kuma masu garkuwar sun tare su ne a lokacin da suke ƙoƙarin shiga Kaduna daga jihar Kano.
So ki so ni, ni ma na so ki.
Samha M Inuwa ta wallafa wannan magana ne akan shafinta na TikTok, inda take kuka take neman addu'ar 'yan uwa da abokan arziki akan abin da ya faru da mahaifiyar tata. Samha ta faɗa cewa a lokacin da masu garkuwar suka tare motar da mahaifiyarta ke ciki, sai mutanen cikin motar suka fito a ɗimauce, inda suka ruga da gudu cikin daji, kuma abin ya faru ne a cikin dare. To a dai wannan lokacin ne sai mahaifiyar Samha ta kira waya ta sanar da halin da suke ciki a tsakar daji, wato irin gurin da Bahaushe yake cewa ba gida gaba ba gida baya.
Kina raina zuciya ta ke ce.
Hakika wannan tashin hankali ya kai tashin hankali, domin shi ne sa ma Samha ta fito tana kuka kuma take neman addu'ar mutane.
Kina dace, ni ki kalle ni.
Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku bidiyon wannan jaruma, wato Samha Nura M Inuwa, inda take ba da labarin yadda abin ya faru. Daga bisani kuma za ku ƙara ganin wani bidiyon wanda jarumar ta kuma dawowa ta ba da wata sabuwar sanarwa mai daɗi. To yanzu dai ga saƙon farko da Samha M Inuwa ta fara fitarwa akan halin da mahaifiyarta ke ciki, wanda ya yi matuƙar tada hankalin mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masoyana. Don Allah kusa hajiya na addu'a. Yanzu nan ta kiran a waya take faɗa min masu garkuwa da mutane sun tare su a hanyar Kaduna, amma dai ba su kama su ba, sun gudu cikin jeji, amma dai yanzu haka ba ma su san a ina suke ba kwata-kwata. Amma dai ba su kama su ba, sun gudu cikin jeji. Don Allah kusa hajiya na addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su da dukkan musulmai.
To daga bisani kuma sai aka ga Samhan ta kuma dawowa da wata sabuwar sanarwa wadda ta yi wa mutane daɗi. To ga dai saƙon da ta fitar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masoya da abokan arziki, ina godiya sosai, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske da addu'o'i da kuka yi mahaifiyata, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da taimakon Allah, bayan sun shiga jeji suka fito bakin titi, suka samu wani mota ya taimaka musu ya ƙarasar da su cikin garin Kaduna. So yanzu haka suna cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Na gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Na za na faranta miki rai auta.